Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kaurace mata. Allah ya ba mu zama lafiya. Allah kare mu daga sharorin kafirai makiya. Allah ya mai da sharri da bala'i da fitina tsakanin su. Allah tona masu asiri, Allah wargaza su. Yan uwa musulmi ma'aikata masu kishin musulmi da musulunci, Allah taimake su. Allah ɗaukaka su akan makiya, kuma Allah kare su daga sharorin makiya, musamman 'yan sanda na musulmi da sojoji. Mu kuma yan uwa sai mu tashi tsaye mu taimaka wa kawunan mu da yawan addu'a. Kuma lallai wajibi ne mu haɗa kanmu, sa'annan kuma mu yi tanadi. Allah da hikimarsa ya kaddarta saduwa da yan uwa a wannan lokaci mai albarka a guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala in mun kuskure gafarta mana. Allah ya ba mu ikon faɗa daidai, Allah ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Yau ranar Laraba, 7 ga watan Al-Muharram, watan farko a kalandar Musulunci, bayan hijira shekara 1423, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 3, miladiya 2002. Alhamdulillah, muna tunatar da yan uwa dangane da azumi na sunna a cikin wannan wata mai albarka, wanda akwai azumi na sunna a ranar 10 ga wannan wata ko kuma rana biyu, ranar 9 da 10. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce: afdalu siyami ba'da ramadani shahrullahi al-muharram, wa afdalu salati ba'da al-maktubati salatul layl. Manzon Allah mai tsira da aminci ya ce azumi da yafi kowane azumi lada bayan azumin farilla shine azumin cikin wannan wata. Sannan sallar da tafi kowace sallah lada kuma bayan sallan farilla, sallan dare. Da kullum sallah ko azumi da sallan farilla da sallan nafila duk ladan su ɗaya ne, matsayin su kuma ɗaya ne, bambanci su kurum wannan sallah ta farilla ce, in baka yi ba Allah zai kama ka kuma yi ma azaba. Wannan ko ta nafila, in baka yi ba baka da laifi, lada ne baka samu ba. To amma har in an yi su, to duk ɗaya ne matsayin su. Shi yasa ba a son a yi sallah ta farilla da kyau, in an zo sallar nafila a yi buga-buga, to wannan mutum sai jefa kansa cikin haɗari. Yadda in mutum ya yi sallan farilla bai kyauta ba, bayan sallah sallah za ta tsine masa. To haka ma sallar nafila, in mutum ya zo ya buga-buga, to bayan sallah za ta tsine masa. Za mu iya ganewa in an zo sallan farilla yadda za a kyautata ta, to ita ma sallar nafila in an zo haka za a kyautata ta. Na'am, haka ma azumi, da lada da daraja da matsayi na mai azumin farilla daidai ne da mai azumin nafila a wurin lada. Sai da bambanci, wannan azumin farilla ne, dole ka yi in ba da wata lalura ba. In mutum ya bari bai yi bari gangan, ya shiga cikin masu manya-manyan kaba'irai, kuma Allah zai masa azaba. To amma shi azumin nafila, in mutum bai ba, bai da laifi, ladan da bai samu ba. To amma yadda ake azumin farilla haka ake azumin nafila. Yasa matsayi mai azumin farilla, manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya azumi, addu'a sa karbabbiya ne har zuwa buɗe baki. To daidai ne da azumin farilla ko azumin nafila. Ladan da mutum zai samu in ya ciyar da mai azumin farilla daidai yake da lada, daidai ladan yake da wanda ya ce da mai azumin nafila, domin duk azumi ne. Za mu iya gane wannan. Abin da sa kuma ake ƙoƙari in an ce azumin farilla, afwan, azumin nafila ko kuma sallolin nafilfilu, ake ƙoƙarin musulmi su ƙoƙari su yi, domin yana iya yiwuwa a samu tangarda a azumin ka na farilla. To manzo Allah ce ana iya mai da azumin nafila da kofe matsayin azumin farilla. Mai yiwuwa sallolin ka na farilla su samu tangarda, in ma tangarda ta rashin kyautata su, in ma tangarda ta an biya bashi da wasu, ko kuma duka. To kaga ana iya mai da sallan nafila makofan sallan farilla. Shi yasa ake son a yawaita sallan nafila, ake kuma son a yawaita Azumin nafila. Amma wani sai ka ga yana ga tunda ba dole ba ne ba zai yi ba. To in mun duba za mu samu Bilali ya samu wata ɗaukaka ta sanadiyyar sallar nafila. Manzo alaihi salatu wasalam ya tafi mi'raji bayan Isra'i. A cikin aljanna da yake tafiya sai yi tafiyar Bilali a bayansa, da yake ya san tafiyan kowa a cikin sahabbansa, ba wai ga waye ba, amma sai yi tafiyan Bilali a bayansa. Bayan ya farka, ko kuma in ce bayan ya dawo a nan duniya ko kuma a nan kasa, sai ya kira sahabbai ya ce, "Kai Bilali, na ji tafiyanka a bayana a cikin aljanna. Menene aikin da yake yi haka samu wannan matsayi?" Ya ce to shi dai abin da yake fahimta, shi dai yana da sha'awar yin sallar nafila in yi alwala, ko yana son yin ƙoƙari kuma lokuta na sallar a dare. Wannan yana sa tsammani wataƙila shi ne. Manzo Allah ya Allah ma albarka. Daga mun duba Abdullah dan Umar, manzo Allah ce ina ma da dan Umar matsayin nasa yake da shi da ya ƙara da sallar dare, kada ya zama kamar wani mutum annabi bai ambace shi ba, ya ce da tun yana sallar dare daga baya kuma sai bari. Wani kenan a cikin sahabbai, amma annabi ya ce wani ba. Wannan shine hikima. Akwai abin da zai yiwu ko kuma wani abin da za a iya yi na laifi ko kuma na kuskure, yana buƙatar abu da wanda ya yi domin wasu dalilai. Kuma akwai abin da zai yiwu ko kuma a yi na kuskure, ko ka san wanda ya yi, in ba ya shafi mutane ko za a yi hukunci ba, to za a yi hikima kada a faɗi kowa domin rufa ma wanda ya wannan laifin asiri misali. To wannan yana daga cikin karantarwa ta hikima. Daga sa annabi bai faɗi wane ne wannan da ba yake sallan dare kuma daga baya fasa ba, sai dai ce ai kada ka zama kaman wani, da yana ƙoƙarin sallan dare amma kuma daga baya bari. To dan Umar ya ce daga ran da ji wannan magana daga baki Annabi sallam, ya ce to bai fasa sallan dare ba. Aka ce har ya bar duniya kullum yana nafilan dare. Wannan misali kenan. To wannan na iya nuna mana matsayin daraja da sallan dare, domin shi Annabi sallam shi kusan sallan dare a gare shi farilla ce, ba wai sunna ba ne ko mustahabi ko nafila ba, a'a. Allah ce yayi wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ce ka tsaya da dare kai sallan dare, kai ƙoƙarin neman kusanci ko kuma ɗaukaka a wurin Ubangijinka. Daga shi Annabi sallam malama sun ce sallan dare a gurin farilla ne. To amma mu ba farilla ba ne, illa nafila ne, sai dai yana ƙara imani, yana ƙara kwarjinin mutum, kuma sannan ga matsayinsa. To shi sa in Allah kai mu ranar Juma'a 9 ga wata kenan, wasu malama sun ce ai azumi kwana biyu, ranar 9 da ranar 10. Wasu malama sun ce ai ranar 10 kaɗai, kowa kuma da irin dalilinsa. Sai dai ana ganin in an haɗa biyun ya fi lada. Dalili kuwa manzo alaihi salatu wasalam shi dai yayi azumi na ranar 10, ranar 10 ga wannan wata kenan. Shi kuma Yahudawa su ma suna irin wannan azumi ma tuntuni, duk ranar 10 ga watan Muharram su Yahudawa suna yin azumi. Da aka tambaye su dalili, sai suka ce su suna wannan azumin ne domin girmama wannan rana. A wannan rana aka halaka da Fir'auna, a wannan rana aka tsira da Annabi Musa. Wannan shine dalilin su. Amma kuma sun kira da abin da Annabi Musa ya faɗa, domin Annabi Musa bai ce su karanta Isa ba, wannan da manzo Allah sallam ba. Wannan shine dalili. Annabi sallam ya ce to ai Annabi Musa mu musulmi mun fi cancanta ma mu mu'amala tare da shi ko mu daidai da shi a cikin addini, ba ma ku ba. Sannan kuma mu tun da dai kuna azumin, annabi ce wa sahabbai tunda suna azumi a wannan rana, kuma dama kullum ina son mu saba Yahudawa, domin in ba lalura ba ana so musulmi cikin komai ya saba da Yahudi. Wannan sunna ce, ko me yake ka saba masa, mana cikin al'adansa da abin da shafi addininsa ana son a saba musu a wurin sutura, a wurin gemu, a wurin abinci, ga sunan da abubuwa nasu kullum daban na shirme yasa ana son a saba musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to tunda azumin 10 azumi ne mai fa'ida ga Allah ce yana da falala, to ba za mu bari ba, amma za mu yi wata hikima, shine za mu ƙara kwana ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah sa na rayu na kai baɗi, zan yi azumin kwanaki biyu, mana rana biyu kenan. Zan yi azumin ranar tasi wal ashir, azumin ranar 9 da ranar 10. Annabi sallam lam yashi ila al-qabil fa qubida. Annabi bai rayu zuwa baɗin ba, daga wannan azumin wata biyu da yan kwanaki Allah ya karɓi rayuwarsa. To a nan ne wasu malama suka ce ya zama sunna musulmi ya koyi da yin azumin rana 9, tunda manzo Allah ya yi alwashin da ya kai zai yi na 9 da 10, ya zama sunna, kamar umarni ne kenan yayi da za a yi 9 da 10. Wasu kuma suka ce in an yi 10 ba laifi, tunda bai kai baɗin ba ya yi na taran ba, 10 ne ya yi. To amma wanda fi ƙarfi dai shine mutum ya yi ranar 9 da 10 in so samu ne. Amma in mutum ya yi ranar 10 kadai babu laifi, kamar da ya tabbata. Annabi sallallahu an tambaye shi dangane da lada da za a samu na wannan azumi na ranar 10 ga wata. Manzo Allah ce za a gafarta mutum laifinsa na bara, ayu kafir satul madiya. Na'am, duk abin da mutum ya yi shekara ɗaya a baya, wannan azumi zai sa Allah ya fi masa. Ba ga kenan misali ba farilla ba, to yanzu mu waye bai son wannan lada? Sai mutum ya ce ba farilla ba ne ba zai yi ba. Allah samu dace. Sannan kuma kullum Ana buƙatar mai azumi in so samu ne, ko da ka yi azumi ko baka yi azumi ba, in so samu ne ka ciyar da mai azumi. Wannan yana da falala ƙwarai da gaske. Yana iya yiwa kana da lalura, domin misali a azumin farilla wanda yake tsoho, kaga shi ba bai iya yunwa, shi ba zai azumi ba, an ɗauke masa, sai dai kullum za a ciyar a maimakon azuminsa, kullum zai ba da mudu 2. Na'am, haka mara lafiya irin ciwon ulcer don cututtuka da mutum bai iya jure kishirwa, bai iya jure yunwa misali, kuma abin an ta jinya ba a ga alamun warkewa ba, to shi ba zai azumi ba, shi ma kullum zai ciyar da mudu 2 misali. To amma kaga wannan azumin nafila ne, wanda ke da wannan lalurai babu ciyarwa kansa, don ba farilla ba ne, barantana a ce tunda baka yi ba kai kaza, a'a, wanda ke da lalura ba zai iya yin azumin ba, wannan shi kenan babu abin da zai yi. To amma a sunna da lada da ake samu a wurin ciyar da mai azumi, ko da mutum ya azumi sai kuma ka ciyar da mai azumi, dama kana da lada daidai da na mai azumi. Haka da ce wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi ladan azumi, bayan shi nasa lada za a ba shi ladan azumi. In ya ciyar da mutum biyu za a ba shi ladan azumi biyu, in ya yi kaga zama uku. In ya ciyar da mutum 10 za a ba shi ladan azumi 10, in ya haɗa nasa na 11. To sai kaga wannan shine za a ba dusur bil ujurin jizabai za masu kuɗi suna da sauƙin samun abubuwa cikin sauƙi na lada in an fahimci abin da za a yi wa addini don a samu ladan. To yasa in mutum ya azumi ya ciyar ya zama biyu. In kuwa Allah sa kana da lalura ba za ka yi azumi ba, to kaga masu azumi kana da wadata ciyar da su, za a baka ladan kai ma kai azumi, ko kuma sama da haka in ka ci da mutane da yawa. Yasa wannan yana da fa'ida ƙwarai a taimaka talakawa, zai shajja a musulmi. Allah samu dace. Wannan shine tambihi. Na'am. A bayani na biyu akan rantsuwa. Ma'ana rantsuwa a nan, hukuncin rantsuwa wanda lallai ne muke tunatar da yan uwa ko kuma kawo wannan lokaci bayan lokaci. Da wasu abubuwa sukan faru ana aiwatar da su, ana yin su, to akan ɗauke su kamar suna da sauƙi ko kuma an saba ba laifi ba ne. A'a, rantsuwa kashi uku ne. Akwai rantsuwa mai mafi muni, mutum ya rantse da Allah kan ƙarya, wannan shefi da yake da muni. Mutum ya yi abu ya rantse bai yi ba, ko kuma ga abin da mutum ya so ya ce ya rantse da Allah kaza ya tso akan ba haka ba ne. To bayan wancan laifi na kaba'ira, wannan ma yana cikin tsinuwa in ji Annabi sallam. An ce babu tsinanne kamar mutum da zai rantsuwa da kan akan ƙarya akan kayan ciniki, sannan kuma Allah zai shafa dukan albarka da zai samu a cikin wannan cinikin nasa. Kaza hadari ne ƙwarai mutum ya rantse da Allah kan ƙarya, wannan sai fi muni, amma bai da kafara. Sannan kuma ko rantsuwa na al'ada wanda laifi ne amma ba mai girma ba, shine mai da rantsuwa wasa a ta rantsaran sai ba kan ka'ida ba. Wallahi ka cika shirme, wallahi je na zo, wallahi insha Allah gobe zan zo, a mai da rantsuwa wasa, a wannan hadari ne, amma da sauƙi. Kada a yi wasa da sunan Allah in ji Allah tabaraka ta'ala, wannan hadari ne. Na uku shine rantsuwa mai kafara. Rantsuwa mai kafara shine mutum ya rantse ba zai yi abu ba, ko kuma mutum ya rantse zai yi abu bai yi ba. To wannan ya kamata mu gane a ɗan yi bayani domin haɗarin da ke cikin bai ba, domin da kafarar rantsuwa da kuma cika alwashi kamar farilla suke. In baka yi su wani tashin kiyama Allah zai mutum azaba, kamar da za a mashayi giya azaba, mazinaci azaba, barawo azaba, dan caca azaba, da dai sauran kaba'irai. Haka ne duk mutum da ya alwashi yana da ikon cika bai cika ba, Allah zai masa azaba. Sai dai wata mashi'a ta Allah, Allah ga dama kuma wannan daban. Haka ne kuma mutumin da ya rantse bai kafara ba, Allah zai masa azaba don kaba'ira ce. Ya zama har azumi in mutum ya alwashi zai yi, in bai samu ya yi ba ya mutu, to magadansa za su rama masa. Misali ‘ya'yansa kenan. Wasu maluma sun ce ɗan mutum ko ‘yar mutum su ne masu ramawa, ba kane ko wa ko aboki ba. In ji wasu malamai masu tafiya kan zahirin hadisi kenan. Wasu ba sun ce a'a, duk dan uwan mutum da yake yi gadon sa zai rama masa. Karkashin hadisi da wata baiwa Allah ta ce, ya manzo Allah sallam, mahaifiyata ta mutu ana bin ta bashin azumi, shin ya manzon Allah na rama mata? Annabi sallallahu ce to kina jin da wani na bin ta bashi ba za ki biya ba? Ta ce ya manzon Allah lalle ne zan biya. Shi annabi ce to bashin Allah shi bi cancanta a fara biya. In Allah na bin ka bashi, bawan Allah na bin ka bashi, to Allah za fara biya. Yasa tun da in mutum na bin mahaifiyar ki bashi za ki biya mata, to wannan bashi Allah ke binta, hakkin Allah shi fi girma, dole ki biya. Kuma hadisi ya inganta duk mutum da alwashi za a rama masa azumi ne.
Amma mutumin da ake bin sa bashin azumin farilla, na malama su ya khilafa, wasu sun tabbatar annabi hadisi ya inganta, ya ce duk mutumin da ake bin sa bashin azumi na farilla a ciyar masa maimakon wannan azumin da ake bin sa. Shine ana bin mutum bashin azumi 5, 10 ne adadi, kowane azumi ɗaya za a ba da mudu 2 maimakon azumin, ma'ana ba za a yi azumi ba kenan, za a biya azumin ne da ciyarwa. To amma na alwashi azumin za a yi, in ji wasu malamai, saboda wancan hadisi. Amma wasu sun tafi akan wancan doron hadisi cewa tun da ta ce ana bin mahaifiyarta bashin azumi, ba ta ce na alwashi ko na farilla, bashin azumi ne. Dama wannan su ne ɗayan biyu, imma na alwashi imma na farilla. Manzon Allah ce ta biya. To wasu na ganin azumin farilla ma a iya yin azumin a maimakon azumin, Allahu alam. Amma hadisi da inganta karara, wanda aka bin sa azumin farilla a ciyar masa maimakon azumin. Wannan shine wazi. Shi za azumin alwashi a zahiri shi za a yi azumi maimakon sa, azumin farilla kuma a ciyar. Haza arja, wallahu alam. Na'am. To shi sa kafara na rantsuwa wasu lokuta ba san abin ya kai kafara ba, ko ba ma san ana yin kafara ba. Da yasa dole ne a musulunci komai mu rinka fahimta, domin ko da baka yi ba ka san abin da ka bari, in ko ka yi ka san me kake yi. Wannan shine ka'ida musulunci. Ba a son musulmi ya zanto akwai abin da zai yi shi a rayuwarsa ta musulunci kuma ya zanto ya jahilci abin, bai san hukuncin abin ba. Wannan kuskure ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, in ji mai hadari, hatta ya'lama hukum Allah fihi. Wannan shine ka'ida. Yanzu mutum ne, kaddara misali, ka rantse za ka yi wani abu, misali alhairi ne ko sharri ne. To amma ka'ida shi alheri ka rantse za ka yi, an son ka yi. Wannan shine ka'idan ya sallam. In ko baka yi ba, domin akwai wanda yake da lokaci takaitacce, akwai kuma wanda yake ana bin ka har ko yaushe ne. Misali mutum ne sai ka rantse, misali za a sai wani abu ko za a yi wani abu ko za a gina wani abu, lokaci kaza ake bukatan kuɗin, sati ɗaya ne ko wata ɗaya misali, ko an ƙayyade lokaci, bayan lokacin ba a buƙata abin ya wuce, sai ka ce to kai ma ka rantsuwa za ka ba da kaza, shi kenan har aka zo aka yi abin a ƙare, kana da abin bayarwa baka bayar ba, to ka rantse za ka yi gani baka yi ba, to za ana bin ka bashi, to za ka yi kafara. Na'am. Amma wanda yake zai samu ƙofar dogon lokaci, ka rantse za ka yi masallaci misali, ko ka rantse da Allah za ka yi makaranta, ko za ka yi wani alkhairi ne baka iyaka ba, to in dai baka fasa ba a aikace ko da magana ba cewa ga wani abin gaskiya ba zan iya ba, zan yi ba, to wani ana bin ka wani bashin abin ba, tunda ka rantse za ka yi, ana bin ka wannan bashi. Yasa ko da ka mutu ne bashi ne akan ka. To amma bayan tafiya ta tafiya, lokaci ya tsawo, sai ka zo ka kaman abin da kai alkawarin kaman yayi yawa, ko kuma shi dan ya yaudare ka shiga cikin zuciyarka ka fasa. Da haka zo ka ce to da na yi alkawari, to amma gaskiya yanzu naka ba zan iya ba, ai haƙuri. To kai ne za ka yi haƙuri, ba su za su yi haƙuri ba. Yau ai ƙwarai kuwa kai za ka yi haƙuri. Da za su sun tafi, ana bin gaba shi maka fara tunda ka rantse za ka, inda aka rantse. In ko baka rantse ba, ba ka fara misali, amma ana bin gaba shi. Annabi ce alwa'du kaddain, wata ruwaya alwa'du dainun. Annabi ce alkawari bashi ne. In ya kar alkawari bainan nasi, zan yi kaza ko zan ba da kaza, aka ji, to an rubuta, ko lahira sai ka biya in kana da abin biya ka ki biya. In kuwa magadanka sun san shari'a ba su raba gado, sai su fi da wani alkawarin tukuna, kamar wasiya ce, don kada bi ka bashi. Yanzu alkawari annabi ke cewa mutum alkawari zai abu, kai za ka yi alkawari kana bin sa bashi, tambaye shi. Mutum ne baka tambaye shi ba, ka roke shi ba, son ransa da ganin daman sa sai alkawarin zai baka abu kaza ya ambata, ko zai maka abu kaza ya ambata. In kaga an ɗauki lokaci bai baka zuwa ka bi shi ka ce to wani har yanzu dai na ji shiru, sai je kai jima na fasa. Ka sa akwai masu irin wannan dabi'a. To tun da ka fasa, lahira ne baka fasa ba, eh yana bin ka bashi ko a lahira ne, haka ne ce. Yasa wa da'ima musulmi, in ko da kana da buƙatar yin wani abu ka tashi bai shiru. Duk abin da zuciya ta tuna, ka dara a zuciyarka ayyana zan yi ma wani kaza ko zan yi wa addini kaza, a zuciyarka ka ayyana ba kai kowa ba, a wannan ba komai, ba wani magana bashi. In ka yi ka samu lada, in baka yi ba ba bashi. Tun da baka fara ba, tun daga hadisi ya inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zuciya ta kulla, ko alkhairi ko sharri, amma afwan, na alkhairi in kai niyya baka samu ikon yi ba za ka samu lada, amma na sharri ko mai zuciya ta kulla ko mai ta kudirce, in dai mutum bai furta ba ko ya aikin ba, annabi ce wannan ba laifi, ba rubuta ba. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne da kuma rahama da Allah mana ba, domin da za a kama mutane da abin da zukatan mu ke tunani, Zuciya yadda wanda take, to wannan an samu sauƙi. Ko mai aka kulla a zuci, ko na kafirci ne, ko na shirka ne, ko na meye dai, in dai ba furta da baki ba, wannan ba a magana, ko ba laifi ba ne in mutum bai aikata ba. Yasa in dai alkawarin har mutum ya riga ya furta, to wannan ya zama bashi. Amma in mutum ya rantse sai kuma ce ya fasa, to wannan zai yi kafara. Au kuma zai yiwu mutum wani takaici ko wani abin haushi ko wani laifin wani, ga alheri zai yi, sai ce tun da wani na ciki ko wani ne, ni wallahi ba zan yi ba. A ina inda wani na ciki ko su wani, ni wallahi ba zan yi ba, misali. To sai daga baya kuma ka zo ka bashi haƙuri ko ka bashi baki, tun da alheri ne, sai daga baya ya aikata, akwai kafara kansa. Domin tun da ya ce wallahi ba zai yi ba, wani dama shi ne ka'ida. To da aka bashi haƙuri, wannan alhamdulillah ya kyauta, ya yi aiki na ibada, amma akwai kafara kansa. Akasin aikin sharri, mutum ya rantse zai saba wa Allah, misali, saboda jahilci ko ribatar shaidan. Manzon sallallahu ya ce to mutum ya hakura ya bar sabon Allah, ya karya wannan rantsuwar tasa da aikin kafara, wannan shine alkhairi. Kada mutum ya ce ai ya riga ya rantse, tun da riga ya rantse sai ya yi, sai wallahi sai na yi wani kaza, kuma abin ba kyau. In an ce a kai haƙuri, ce ai ni ya riga na rantse, a tun da sharri ne, bar rantsuwan sai kai kafara. A ko misali an samu rashin fahimta kai da wani, ko gaddama ko dan misali, sai ka ce ni da wani daga yau wallahi babu komai a tsakanin ta kare, ma'ana ba za ku sake magana ba, ko ba za ka je gidansa ba misali, ko kuma za ka je ofishinsa ba misali, ka rantse ba za ka sake mu'amalar shi ba. To wannan a ka'ida shi a zuwa baka haƙuri. In kuma Allah ya taimake ka da imani ma, kai kanka sai ka ɗauka kanka haƙuri, tunda wannan kurci na wannan kalma hadari ne ga musulmi, ka ce wallahi ba zan yi kaza da wani ba, ko kuma na yanke da wani, wannan haramun ne kuma laifi ne babba. Babu yankewa tsakanin musulmi da musulmi, kowane irin laifi ne ba kafirci ba. Yasa wannan cewa ba za ka yi da shi ba, ko ba za ka gaishe shi ba, ko ba za ka tafi wurinsa ba, to wannan sai kai kafara, ka karya wannan rantsuwan, sai ka je wurinsa ko ku gaisa ko ka masa alkhairi. Wannan shine ka'ida a musulunci. To amma wani zai ce a to wani tunda na riga na rantse, ko wani ko yanzu ina ganin dama ya tunda na rabu da shi ma ni na zauna lafiya ma, dama mu'amala da shi ma ba komai yake kare ni, yake kare na da shi, bai kare na da komai, sai ma kusan ni yake karuwa da ni, sannan kuma gashi da fitina da rashin kaza, ni na huta ba ruwana, na riga na rantse. A'a, shi kullum musulunci na bukatan tasaffu, ana bukatan afuwa da yafiya. Annabi na cewa la yurham man la yarham, irham turham. Annabi ce ba a yafewa wanda bai yafiya, ba a tawasawa wanda bai tawasawa wani. Yasa duk mutumin da za a masa abin da zai mar ciwo kuma ba shi haushi a cutar da shi, ya dawo ya haƙuri don Allah ya yafe, to Allah, annabi ce shi kuma zai samu yawa yawan yafiya daga Allah, har ma su zunuban ma da bai sani ba ko bai nemi istighfari ba, Allah zai yafe masa. Saboda ba ƙaramin imani ba ne ke sa mutum ya iya yafe abin da aka masa ba. Abin da za a mutum na laifi kashi kashi ne. Akwai wani abin kan gaskiya in ba kyakkyawan imani da tunanin Allah ba, mutum ba zai iya yafewa ba. Domin kada bi siga ta yadda aka maka wannan laifin, akwai ganganci a ciki, akwai wulakanci, akwai cin mutunci da dai gasu nan dai. To sai shi ya ayyana maka, kuma wannan mutumin nan ba kowa ba ne a gurinka, ba ka neman komai a gurinsa, bai maka komai, to me in karɓi da shi? Abin da shi zai kayyade ma kenan, ko kuma zai zayyana ma. To amma matsayin ka na musulmi, shari'a ta kore wannan a zuciyarka, ta ce kada ka yarda, kai masa afuwa, ka yafe masa, ku ci gaba da mu'amala. Wannan shine imani. Haka ne musulmi ya faɗa. Dama kullum aka samu saɓani tsakanin mutum da mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fara haƙuri ko ya fara yafiya ko ya fara tinkarin dan uwansa da magana shine mai imani. To amma sharrin shaitan in ba a isa ba lokaci ya dai ina kowa na son a zo a bashi haƙuri, hakurin ma sai shi wancan ya zo a bashi haƙuri tukuna, kowa kowa, musamman kuma in manya ne, ya zanto giwaye ne guda biyu. Ya mana giwaye ne guda biyu, kowa yana jin ya isa, to waye dai rusuna wani? Eh. Ba shi kuma da ake ce maka din, shi ma na ce masa, wanda kuma na ce masa a ya wani wanda kai zai ja bai san ka ba ne, ya tafi zuwa ne. Ya kara da wasu ba su tashi lafiya ba, ba ta zuwa ne ba, ina kawo ana jin bako ne. Eh, shi sa bai san ka ba ne, bako ne a garin nan. Eh, ya san ka, rabu da shi. Shi kuma lafiya ba dai ba shi dai tukuna gudun ku bari suna hawa ran gari. Ai in an ƙyale shi goma zai saki. A wannan wulakanci ne, wannan reni ne. Shi din bai, shi din banza, shi waye shi bai da To wannan duk wayannan su ne hadarin. Yasa duk wani mai matsayi yana da irin wayannan ƴan ganzagi. In malami ne, in mai kuɗi ne, in mai mulki ne, duk wanda yake da wata ni'ima ta ɗaukaka yana da wayannan mutane ƙarƙashin sa. Illa nadiran akan samu su yi sa'a makusanta zama na ƙwarai, in ya fushi ma suke bashi haƙuri. Wani ka yi haƙuri don Allah, ka fi ƙarfin wannan, in kai masa ma meye za ka samu, in ka yafe ma ai ka nuna ba komai, wannan yafi Allah ce kaza. To kaɗan suke samu wannan. Cikin kashi 10 da kyar ake samun kashi biyu masu wannan, sai wa'ancan. To wannan shine hadarin. Yasa sai kowa na jin shine. To ko a ka'ida hadarin abin shine, kana takaman kai ne, shi kuma shine, sai aka mutu a haka, kuma kuna zuwa ku yi sallah, kuma kuna azumi, kuna zakka, kuna haji. To wallahi duk wanda ya mutu a cikin bayan kwana 3 ba gyara ba, ba sulhunta ba, wannan bai shiga aljanna. Haka dai hadari. To wannan shine sharrin shedan. Yasa shedan ke da ƙarfi a irin wannan guri na wurin gaba. Yasa wajibi ne kenan ake yafiya. Yasa Annabi ke cewa wanda ya fara magana da wani lokacin da aka samu rashin fahimta shi ya fi imani. To kenan kaga wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kenan nan ne za a gwara, a yi musabaka, a yi takara. In an samu rashin fahimta da kai da abokinka ko kai da makwabci, nan za a ke buƙatar a ga mai imani. In ka riga magana da shi, ka fi shi imani. In shi fara magana da kai, ya fi ka imani. Wannan alhamdulillah, kaga nan an ba da zabi kenan. Allah samu dace. To wa'annan su ne. Kisa misali kaɗan ke daga cikin abin da ke sa kafara, mutum ya rantse zai yi ko ya rantse ba zai yi ba. Bayan ya ce zai yi, bai yi ba. Bayan ya ce ba zai yi ba, sai yi. Wannan su suke sa a yi kafara. Ya kuma za a yi kafara? Ɗayan abubuwa guda uku da su ake kafara. Na farko, azumi kwana 3. Ka yi azumi kwana 3 a jere, wannan shine na farko. Ko kuma ka ciyar da mutum 10, ka samu talaka mutum 10, ka kosar da kowa. Wasu sun ce abincin wuni na kowane mutum ɗaya daga cikin 10. Wasu sun ce a'a, abin da mutum zai ci lokaci ɗaya ya koshi, wannan shine haƙƙi, gwargwadon hali. To ko da ci lokaci ɗaya ne, in ka ba shi na wuni, faman tatawwa'a fa huwa khairun lahu kenan. Ka kenan ka samu lada. Haka Allah ya faɗa. Ko da an ce ga adadi haddi na shari'a akan abin, sai ka bayar ka ƙara, Allah ya ce da wannan shi yana da alkhairi na lada. An ce ka ba da mudu 2 maimakon azumin ka na wuni. Alhamdulillah, kana da wadata, da ka ba da mudu 2, sai kuma ka zo kawo kuɗi naira 200 ko 300, ka ce to wannan kuma a ƙara aiki fa ne misali. Ko kuma da ka ba da mudu 2, ka ce wannan shine na haƙi na asali, ga kuma mudu 3 ko 4 kuma wannan sadaka ce ko kyauta. Haka Allah ce wannan ma akwai lada da alkhairi mai yawa. Yasa wannan in ma an tsaya akan abincin lokaci ɗaya ne, sai ka bashi abincin wuni gaba ɗaya, alhamdulillah ka samu lada kuma na ƙari. Wannan shine daidai, shine mutum 10. Shi mutum 10 nan za a bi kowa gidansa ne ko ya za a yi? Malama kowa da irin fahimtansa da kuma irin yanayi da kuma yanayi wanda za a bai wa ɗin. Wasu suka ce in mutumin da za a bashi mai iyali ne misali, to a bashi abin da zai je dafa a gidansa, in ji wasu. In ko wanda aka suke da haƙƙi makusanta talaka don miskina ka ce ba mawadata ba, to wanda za a ba su shi ya zanto ba su da mata, ko kuma suna da matan amma ƴan cirani irin rayuwarmu, mutum wuri matansa wuri, ma'ana banban, tana arewa kai kana nan, ka kusan abokin gauro ne ko kana da mata amma a suna. Eh mana, kana da mata a suna mana, in ka zo gida akwai ta, in ka shiga daki kai kai da wa, kai kadai, yawa kana da mata a suna kenan. Ina fata fahimta. To kaga irin wannan in mai da stove da gas ya zai ya tuka tuwo ko kaga aiki ya same shi, kai shi ya zama kaman gauro, shi ma ya ɗauki kwano ya je so abinci, shi ma zai ci ko ya je wurin mai abinci a ɗebo mara kwano ya ɓoye ya cinye ko yawwa. To a irin wannan wasu malama suke gani mutum ya iya dafa abinci sosai mai kyau wadatacce, a kira wa'annan mutum 10, kowa zo ce koshi. In ma so ɗaya ne shi kenan, in ma so uku ne zo su yi breakfast da safe a gidanka misali, sannan kuma su zo kuma afternoon kuma zo su yi luncheon, da dare kuma zo a yi dinner. Wasu suka ce shin su za su biyo ka ko kai za ka bi su da shi? Za ka ce a'a, ai kai ne mai laifi. Yasa in sun biyo ka kuma kamar an samu ɗan girman kai kenan, kai za ka je ka ba su. Haka wasu malama suka ce shi fi inganci, kai ne za ka kai musu. Kenan in ma dafaffen ne, kowa a sa masa kwano lafiyayye da abinci da nama lafiya lau, har da ɗan fiye wata ko? A to kulo shi rabu ne. Yawwa. Ai, a kar mu je nesa, kada a ce, kada ce, ba, na manya ne kago. To, ba, fiye wata ma ba an gode ba. A fiye wata roba biyu naira 10, ai, ya isa. Yawwa. To sai a sa ma kowa. Wannan ibada ce, duk mutumin da yi zai ƙara samun martaba wallahi a wurin Allah. Domin umarnin Allah ka bi. Yawwa, ya sa kowa, amma kuma kana da lalura, babu laifi, in akwai yara a aike su da shi. Wani don ka san mutane na unguwa ko wanda suke talakawa masu haƙi.
A kai ma wani, ka san an san gidan shi, a kai ma wani, a kai ma wani. In ma shago ne za a same shi da rana ne, a kai masa dai, a kai masa. In ma wurin aiki ne ko gadi yake yi ko ina ne dai, duk a kai musu. Wannan shine daidai. Wasu suka ce a iya yin kiyasin kuɗi a ba su kuɗin ciyarwa ne. Misali, abin da zai kosar da kowa na abincin, ka ba kowa kuɗin. Shine wasu ke ganin kuɗin kuma yana dangantar mazauni kuma Allah. Kuɗin da mutum zai ci abinci a nan ya koshi, to arewa zai ci kamar sau biyu ko sau uku. Ka gani misali, in arewa ne wani gurin naira 50 50 ma alhamdulillah ya isa, amma a nan sai ya kai 100 tukuna misali, saukin ma kenan, ko kuma 100 da yan kai misali, in an ce sau uku ne a ce 150, in ko an ce sau ɗaya ne a ɗauka naira 100 na sauƙi kenan ko. In ko mutum na da wadata sai ba da 200 a kowane mutum ɗaya, kaga 2000 kenan, mutum 10. Wannan malama sun tabbatar ya inganta, ko abinci ko kuɗi. Kamar da na faɗa, ya danganci mabukatan da me suka fi buƙata. Wani ya fi son a bashi abinci yanzu ya ci, wani kuma ya fi son kuɗin ya sai me yake so. Alhamdulillah. Na biyu kenan akan abin da za ka fara da shi. Sai kuma na uku, au a yi musu sutura, ko a dinka masa riga. Malama suka ce shin taguwa, domin a ka'idan an ce riga ana nufin taguwa kenan, kamar kaftum ko kaftani ko jalbab. To misali in an ce riga ko taguwa, shin taguwan kadai tsoronta ko haɗa wando? Na ake misali, domin in mata za a yi wa, don ana bai wa maza, ana bai wa mata. Su ma namiji aka ce in maza za ka yi wa sutura ko wata taguwa, na aka tsaya. Amma su mata taguwa da mayafi, domin wannan ka'ida ne, sutura mace bai cika sai da mayafi. In ta sa taguwa ba dama a bakanta waje, don wannan haramun ne, ba mata sutura ba. Ka mata kato riga ta sa amma kanta abu ne, ba ta sutura ba, don ko ta ibada Allah ba zai karɓa ba. Amma shi namijin ya sa taguwa ko bai sa wando bai ibada lafiya lau in ta sauka, musamman in taguwan ba shar shar ba ne, ana ganin tsiraicin sa kamar yadi irin mai dan kauri, shi za zogon taguwa sai sallah lafiya lau. Yasa wasu malama suka ce to taguwan a siga ko kuma al'adatan taguwa kadai mutum ke sawa ko tare da wando, shi suka ce to taguwa da wando, in ji su malamai. Amma wasu malama suna ganin kamar tawili ne gwargwadon fahimtar ba malamai. Wasu na ganin taguwan doguwa har kasa ita ke magana, in kai cika cika. To shi mu koma a bayanin abinci kenan. In maganin ne, in ka kara masa taguwa da wando ya fi ko bai fi ba? Ya fi cika. Wannan shine yasa kenan in maza ne taguwa da wando, in mata ne doguwar taguwa mai kauri da kuma mayafi, babban hijabi. Wannan shine mutum 10. Wannan shine ɗayan uku da ake kafara da shi. To amma yanzu zai yiwu mutum ya tsara tsarin sa a can baya bai yi ba, ya tsara tsarin sai ba zai yi ba, ya yi. To yanzu misali yau ka ji wa'azi, a to sai ka ce yanzu ba shi nawa ke gina kenan. Wani ma ya so 100, wani ya yi 50, wani ba san abin ya wala, wani bai san adadin da ya ba na rantsuwan, na wallahi ba zan sake magana shi ba, an ci gaba, na wallahi ba zan yi ba yayi, na wallahi zan yi bai yi ba, an yi da yawa. To a musulunci kullum afuwa da Allah ke wa bayi, al-islam da'iman yajibu ma qabla. Duk abin da ya wuce ya gabata a musulunci na kuskure ko na ajizanci, ire-iren wa'annan kunce-kunce, irin da ya bayyana ko ya tabbata mutum ya san su, an yafe wa mutum. Yasa duk mutum da ke ire-iren wannan a baya ba abin sa bashi, an yafe masa. Daga ran da ka ji rayuwar ran aka fara lissafi. Daga yau ne tuna Allah misali, in yau ne ka ji misali kenan, to daga yau ka san me rantsuwa ta kunsa, in kai ka san abin da za ka yi, amma na baya ba a biya, an yafe wa mutum. Ina ba ta fahimta. Misali da sallah ma za a ce mutum zai biya, mutumin da yake musulunci sai shekara 3 ne da sallah misali. To kaga in an ɗauke kalafan malamai, ka san wasu sun tafi akan ya kafarta kwata kwata, wasu ma sun ce in dai bai karyata ba, bai sallan, amma yana tare da kalmar shahada, yana wasu ayyukan addini, bai kafarta ba, in ji su malamai misali. To kaga in ya gane zai sake, shin wayannan sallolin sai ya biya? A'a, ba zai biya ba. Wannan shine mafi inganci. Wasu malama masu cewa a biya sallah har tsawon shekaru da mutum bai yi ba, wannan fahimta ne da tawili irin na malamai. Amma an koma ga hadisi saka, mutumin da ya samu watanni ko shekaru kawai daidai digangan ko sakaci, komai bai ba lalura, ya ki sallah, a wani ba magana. Bari wancan sallolin Allah ya bi masa kan abin da zai rantse. Sannan kuma in ya rantse masa ba san abin da zai yi. In da kai ka fara sau ɗaya, kai sau biyu, kai sau uku, ka rage, tunda ka san aiki ne. Ina ba zan fahimta. To wannan su ne dan gwargwadon fahimta akan abin da shafi rantsuwa. Kamar da na faɗa ba manta ba, rantsuwa kashi uku. Rantsuwa akan ƙarya shefi muni, wannan hadari ne babba, wannan yaminul ghamus kenan. Annabi Allah, annabi na cewa wannan rantsuwa ce mai durme da mai ita cikin azaban jahannama, shine yaminul ghamus, rantsuwa ta hadari, mutum ya rantsa da Allah kan ƙarya. Lahul yamin kuma shine na biyu.
Kamar na wasa da wargi za a iya ya zo wallahi kaga ai maka misali kai da rantsuwa wasa ba a wasa da sunan Allah da rantsuwa, shi kuma rantsuwa na kafara. Allah samu dace. Lokaci ko? Yawa. A na ƙarshe tambihi ne akan abin da muka saba kullum, kuma tambihin nan shine ingancin rayuwarmu. Menene kuma tambihin kuma? Shine yanayin zamantakewar mu da makiya da yanayin zamantakewar mu da masoya. Kullum in an ce makiya mun fahimce su kafirai, in an ce masoya mun fahimce su musulmi. Dama tsakanin mu da makiya akwai katanga. To wannan katangan nan kowa ƙoƙari yake ya rusa katangan ya cimma dan uwansa. Shi musulmi na son ya rusa katangan ta kafirci domin musulmi kafirin ya musulunta su zama ɗaya. Shi kafiri na bukatan ya rusa katangan ta musulunci musulmi ya jawo musulmi a kafirci. In ya rasa samun nasara ne ya jawo musulmin zuwa kafirci, sai koma mai sharri. Wannan shine dama matsalan kafiri da musulmi. Sannan kuma katanga tsakanin mu da ƴan uwanmu, ko kuma soyayya tsakanin mu da ƴan uwa masoyan musulmi, menene za mu yi wa kawunan mu na so, tunda mun san me za mu yi makiyan mu? To masoyi, abin da za a yi masa na farko, a nuna masa Allah. Domin in ka nuna masa Allah, ka fahimtar da shi san Allah da hakkin Allah a kansa, wannan soyayya kenan. Sannan kuma ya za a yi rayu, rayuwar ta zama amintatta kuma cikin natsuwa, shine ka taimaka masa da abin da zai kare kansa. Abin da mutum zai kare kansa da shi na farko ilimi. Domin duk abin da mutum ke yi ko ke samu ko ke da shi babu ilimi, ragagge ne ko baya da tasiri. Ba mutum ya samu ilimi kuma, ya za a yi ya samu saukin rayuwa? Shine me zai ci, me zai sha, me zai sutura, ina zai zauna. To wannan da'iran da muke kenan. Wannan kuma shine muke da problem da kuskure a kansa. Wannan ya sa muna samun matsaloli ƙwarai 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 da yawa, yan uwa musulmi. Kuma da za mu tuna abubuwan da suke faruwa nan gaba kaɗan ko baya kaɗan, to da ba sai an yi wata bayani ba, tunda abubuwan da suke ɓoye sun bayyana, wanda suke bayyana kuma sun fito koro-koro. Ko da mutum bai gani yana iya gano ga su gabansa, tunda ko baka gani, in ka zo ga katanga ka iya sanin ga katanga gaban ka ko da baka gani. To wayannan abubuwan da suke faruwa a zahiri sun kai kowa ya iya gane su. To amma ai yanzu soyayyar tamu da sauƙi, da sauƙi shine mun kasa kare kawunan mu ta hanyar taimakawa gajiyayyu. Kasa taimakawa gajiyayyun nan kuma sai ya zo muku masu girman ya shafe mu misali. To yasa wannan abu ne da yake buƙatar nasiha ƙwarai da gaske, uwa musulmi, domin ba wanda aka haife shi kafiri ko munafiki ko mushriki ko jahili. Wa'annan wasu abubuwa ne da ake cikin su daga baya a haife su, ina fata fahimta. Amma duk da za a haifa, za a haife shi musulmi ne, mumini, mai ilimi, mai imani, mai tauhidi. A ƙarƙashin wancan hadisi, kullu maulud yulad ala fitra, duk wanda za a haifa za a haife shi akan fitra, a nan akan dinil qayyim, shine fitra, akan tsari mai kyau. Me zai gurbata rayuwarsa? Sai yadda ya tashi a raye, sai yadda inda ya rayu, musamman iyaye da makusanta. In iyayensa kafirai ne, shi zama kafiri. In iyayensa mushrikai ne, sai zama mushriki. In iyayensa munafikai ne, sai zama munafiki. In iyayensa jahilai ne, sai zama jahili. In iyayensa ƴan al'ada ne, sai zama dan al'ada. Yasa in ya waye gari ya yi dace ya samu kansa a gida na sunna, sai tashi kuma halin sunna. Dama tarbiyya kenan, abin da mutum ya rayu ya tashi ga ana yi da shi zai girma. To a wannan ne jahilci da kafirci da munafincin da shirkan da aka yi cikin su aka haife su a cikin musulmi, wannan su ne suke adaba mu a yau. Ma'ana an yi cikin su an haife su, sakacin tarbiyya yasa aka haifar da wa'annan daga baya. Su masu tarbiyyan ba su tarbiyyantu ba, su kansu sun yi sakaci, sun yi ragi akan abin da ya kamata su yi. Ƴaƴan su ma su rayu, sun waye gari a yi wannan rayuwa. Yasa za ga rayuwar ƴaƴa ya yi kama da na iyaye, na iyaye kama da na kakanni, in ba a yi sa'a ba na jikoki kuma zai kama da na ƴaƴa. Wannan shine tarbiyyar mu. Haka rayuwar mu take kullum: rashin son juna sosai, rashin taimakawa juna sosai, rashin haɗin kanmu sosai, Rashin shawarwari kan addini, rashin kishin addini, rashin ilimi, haka rayuwar take fita har yanzu kuma mun kasa gyara, haka take tafiya fa. To wannan zai sa mu zama ba mu da kima a gaban kafirai, ko ba za mu yi tasiri ba. To wannan ya zama to dole mu canja rayuwa, yan uwa musulmi, yanda za a tabbatar da mun tsaya a matsayin mu na musulmi. Addini manhaji ne mai kyau da bai bar komai ba. Yasa wajibi ne masu ƙarfi su taimaka marasa ƙarfi domin kare kanmu da addinin mu, saboda abin da ya taso. Amma na farko mu ilimi, wanda ba su da iko na ilimi mu tallafa musu, domin in muka fara da ilimi to za mu samu sauƙi mu ma kanmu, domin in mafiya mu na da ilimi wahala za ta ragu, dogaro da wasu zai ragu, zaman kashe wando zai ragu. Domin mutum na da ilimi yana da wayo, yana da wayo kuma yana jin kunya, ko mai kunya ba zai iya zauna kullum a sake ba. Amma mutum jahili ne, shi bai ma san kunya ba, bai kuma san abin da zai zama abin kunya ba. Sai za ka ga mafi yawa abin kunya ke faruwa cikin musulmi, wanda irin su bai faruwa a wurin kafirai, kuma su ne kafiran saboda sun waye. Allah samu dace. Lokaci ko zai ce insha Allah zan yi abu kaza, misali wani aiki kenan na addini, to sai kuma Allah da kiman sa bai yi ba, to wannan mai matsayinsa a wani tsakani ko a wani matsayi yake? Na'am, a dama duk abin da dan adam zai yi a musulunci dama ai Allah fada ai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika qada illa an yasha Allah. Aya ce Allah ya fada. Shi musulmi a ka'ida Allah ce kada mutum ya ce zai yi ko menene, ko min kankantan abin ya za ce li shay'in da na kira. Duk abin da mutum zai yi kada ka fara ambatar abin sai ka ce in Allah ya yarda. Har Allah ce wa zkur rabbaka idza nasita. Ko da ka gabatar da aikin ko maganar saboda kuskure da ajizanci da dan adam, baka ce in Allah ya yarda ba, ba ka ce zan yi kaza, can sai ka tuna baka ce in Allah ya yarda ba, Allah ce to ka sake cewa sai in Allah ya yarda. Idza ka'ida in so samu nema, in ka ce gobe zan je wuri kaza in Allah ya yarda, babu laifi. To amma in so samu ne da an fi son ka ce in Allah ya yarda gobe zan je wuri kaza, ka fara gabatar da Allah da kafin ma aikin. Amma ka ce zan yi kaza in Allah ya yarda, wannan babu laifi. Amma ka'ida an fi son ma ka gabatar da in Allah ya yarda kafin aikin. Ina ba da mun fahimta. Yasa kenan duk abin da mutum zai dama sai ya ce in Allah ya yarda, wannan shine ka'ida, kuma wannan shine mai da lamari ga Allah. Ba a buƙatar mutum ya buga gabansa gaba gadi irin na kafirai. Yasa wannan mutumin da ya ce in Allah da zai abu kaza, wannan in bai samu yayi ba, wannan ba za ka kama shi da laifi ba. Ina fatan fahimta. Amma ana son ya zanto tsakaninsa da Allah insha Allah wannan Allah ne bai sha'a ba. Kada ya zama to insha Allah wancan mutumin ba dama bai da niyyar yi. Ya mana sai zo ce muku in Allah ya yarda, har an san insha Allah su ma na ƙarya ne. To kaga wannan Allah ta matsayinsa. To ba shi kadai ba, akwai ire da mutane masu wannan dabi'a ta banza. In zai yaudare mu sai ce in Allah ya yarda, in bai ba sai ce ai na ma ce in Allah ya yarda. To Allah ya san zuciyar bawansa. To amma da kyakkyawan niyya kuma da gaske Allah ne bai baka ikon aikin ba, wannan baka da laifi. Ina ba za fahimta. Inda ake magana da mutum ya yi alƙawarin zai yi abu kuma yana da ikon yin abin, sai shaidan ya yaudare shi gaba ya fasa, wannan shi ake magana. Bisa ko mutum kai wa alƙawari kamar da na faɗa a baya, zan baka kaza, zan ma kaza, lokaci kana ga alamun akwai abin ko ga abin za a samu, Allah da hikimarsa kuma abin bai samu ba, sai ka same shi ka ce wani ina ba zan Allah ka haƙuri, ba shakka na san na ma alƙawarin zan ma kaza, amma da neman afuwa gaskiya abin bai samu ba, ko kuma yanzu ban da iko, sai ce ta ba komai ya kare. Ana maganar laifi ne akan mutumin da ke da abin ya samu abin yi, shedan yau da rashin ya fasa, wanda shi ake maganar laifi. Ina fata mun bayyana. Allah samu dace. Ina zuwa. Na'am. Bismillah. Na'am, tambayoyi guda uku a gurguje. Tambaya ta farko ce, misali mutum ne yana da iyali, suna kwance da iyalinsa, amma sai ya mafarki kamar ya sadu da wata mata misali. To bayan mafarkin daga baya kuma sai sha'awar iyalinsa ya sadu da iyalinsa. Tambaya a nan akwai laifi? An za a nan babu. A wanda ba komai. Idan in ma an yi inzali a wancan mafarkin, wannan a ka'ida ko da mutum ya suna da iyalinsa, in mutum na so ya sake koma sunna, an so mutum ya yi dahara. In kana so ma an so samu ka kara da alwala, wannan sunna ce. Misali ka sadu da iyalinka, kana son ka sake saduwa da ita kuma, to a musulunci a sunna hadisi annabi sallam, sai ka tashi ka je ka wanke a zakarin gaba da farjin da maranka misali. In so samu ne ma ka alwala ɗaya ɗaya, ba wanka za ka yi ba, alwala kurum, wannan sunna ce. Amma in baka alwala ba ba laifi, ana so mutum ya sake tsarki sannan ya sake jima'i da iyalinsa. Sai sa to wannan mafarki da mutum yayi, in mutum ya yi misali inzali, mani ya zo, to an so samu ne ya yi tsarki tukuna kafin ya sadu da iyalinsa. Da za a ga mutum ya mafarki ya sadu da iyalinsa, wannan ba komai, sai tashi dama wanka dai zai yi. Ina fatan fahimta.
Domin ma inzali a can akwai wankan janaba ne, nan ma yayi inzali wankan janaba ne, bisa dama wanka guda zai yi, wannan dama niyya biyu ya wadatar. Ina fatan fahimta. Allah za mu dace. Tambaya ta biyu, a kafara ciyarwa da aka ce, ya ce to ciyarwan ana iya bai kowa ne ko she musulmi za a bayar? Allah saka da alkhairi. Wanda za a ciyar musulmi ne, ba bai kafiri, musulmi za a ciyar. Allah za mu dace. Na'am, tambaya ta uku, mutum ne ke da 'ya'ya, sai alƙawarin zai ba su misali kuɗi kaman kaza kaza kaza. To sai alhamdulillah ya samu kuɗin, kuma sai ke tunanin in ya ba yaran nan kuɗin da ya yi misali gaba ɗaya, gaskiya zai shiga matsala don kuɗin ba su da yawa. Sai ya rage, kadara sai zai ba su 10,000 10,000, sai zai ba su biyar biyar ko uku uku. Ya abin yake? A wannan babu laifi, ƴaƴansa ne, sai ya musu bayani. Kadara ya gaya musu zan ba ku kaza kaza, da ya zama kuɗi kun ga fada na ce ba ku goma goma, yanzu sai ku ya kuɗi da uku uku. Ba komai, da ba ƴaƴansa ne, ina fatan fahimta. Ya sanar da su kuma da musu magana mai kyau. A taƙaice kenan, ina zuwa. Illar gaba kaura cewa musulmi sama da kwana 3. Yace misali wani mutum ne lalura ko kuma Allah haɗa mutum da mutum zama ko abota ko maƙwabtaka. Sai to amma mutumin nan bai cika damuwa da musulmi ne dai, amma bai damu da addini ba sosai. Kusan kashi 70 na abubuwan addini bai damu ba, sai wasu shirme yake ta yi. Misali da wannan mutumin da mutum ya ga wannan bai damu da addini ba, na kaurace masa, yana ga ba laifi bai wannan. A to tunda matsayin musulmi ne dai, ai wannan abin da yake na rashin kula da addini wannan tsakanin da Allah, kai da haramta maka kai gaba da shi. To amma mun iya ganewa ai sallama a gaisa daban, wannan ba an ce ka amince masa ka yarda da shi ba ne, kai mu'amala ɗari da ɗari bisa ɗari da shi ba ne, a'a. Abin da aka ki aka